Dan Allah ka taimake ni da wayata. Ba da gaske ba ne.
Tabbas ba mafarki kike ba. Da gaske Bintu matata ce. Abubuwa da yawa za su ci gaba da faruwa a cikin gidan nan wanda za ki rinƙa ganin su kamar mafarki, amma ba mafarki ba ne, zahiri haka ne yake faruwa.
Dan Allah ka taimake ni da wayata.
Ba yanzu ba.
Dan Allah, dan Annabi, kar ka wulaƙanta ni. Ina son aure.
To insha Allahu masu kallon mu, ranar 1 ga watan September, ranar Talata, za a da haska muku wannan kasitacce, gawurtacce, ingantaccen shirin nan naku wanda ku daɗe kuna jiran fitowarsa mai suna Gidan Sarauta Season 6. Zai fara zuwa muku ranar Talata 1 ga watan September akan YouTube channel ɗina mai suna Mai Shadda Global Resources da misalin ƙarfe 9 na daren ranar Talata. Sannan kuma zai zo muku gidan TV na Algaita da misalin ƙarfe 10:30. A wannan shiri mai suna Gidan Sarauta Season 6, episode 12 ne kawai, da episode 13 ne, amma da na kalli 1 and 2 sai na haɗe muku su, za su zo episode 1. Insha Allah 12 episode ne, kuma a nan labarin Gidan Sarauta gaba ɗaya zai ƙare, sai dai kuma za mu shiga wani sabon labarin a season 7 insha Allah. Gidan Sarauta season 6.
Insha Allah.
Ranar Talata 1 ga watan September insha Allah.
Wallahi ni ma kaina Allah, September ya min nisa.
Video live. Video active.
Saboda ni kaina ina so in gani, amma ku tara mu raka ku jira mu a 1 ga watan September.
Jama'a, kar ku manta wannan zango na Gidan Sarauta season 6, gaskiya na mun yi ƙoƙari. 1 2 3 4 5 6, zango shida.
Ba kaɗan ba. Wallahi.
Allah ya da a wannan zangon za mu kulle labarin, za kuma mu dora muku sabon labarin Gidan Sarauta daban, Sangaya ko? Kuma shi ma da ke a ciki.
Kwarai kuwa. Wal ina ciki dumu da
Confirm insha Allah.
Dole ne ma ina ciki.
Kina ciki da jan.
Ina ciki.
A cikin jaruman da za mu kwashe mu ɗebe mu da sunan, to kina daga cikin wanda za mu kwashe insha Allah.
Kwarai kuwa. Ai, ko ba na ciki sai an kwashe ni bare ma ina ciki.
Allah ya ba mu sa'a, Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya.
Amin ya Allah. Kar ku bari a baku labari a YouTube channel mai suna
Gidan Sarauta season 6 ɗin Mai Shadda Global Resources, ƙarfe 9 ranar Talata 1 September, sai kuma gidan TV na Algaita.
Insha Allah. Sannan kuma ina godiya da kyautar nan da kamun.
Ƙarfe 10.
Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara buɗi.
Na jabo ci kyauta kuma?
A'a, ya kuma sai mun fito nan muna faɗa. Na gode.
Ok, to na gane.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, amin, na gode.
Allah ya biya bukatu.
Na gode.
Wallahi dai abin da ya ba a cewa komai.
Eh, na gane.
Na gode saboda ƙoƙarin da na yi a Gidan Sarauta, wata muguwar kyauta da ya mun jiya.
Yawwa, yawwa.
Zan fito zan gaya muku.
Yawwa na jau. Yaushe za a fara suka Gidan Sarauta season 6?
1 ga watan September.
Na gane.
In Allah ya yi da kar ku bari a baku labari. Ni rashin mutuncin nawa yayi yawa, ga gidan sarauta. Ga kuma matan gida.
Gaskiya kina fati.
Wallahi.
Gidan Sarauta season 6.
September 1st. Abi?
Yeah.
Eh, a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources.
Man na jau.
Na'am.
To masha Allah, yanzu kin kammala sinasinan ki da matan gida ko?
Wala Allah ya yi.
Kuma kin ce kyauta kika aikin nan, ba sai an biya ki ba. Ko?
Normal duk ba ba. Ana tare ne.
A kuɗin aikin nan naki da kika yi, ko dai a raba a ba kuru su raba ko kuma aka yi gidan marayu.
Wallahi duk wanda aka yi normal ne, amma ni ma kuru ce.
Na gane.
A kawo shagona. Akwai marayu a shagona ni ma.
To jama'a, yau mun kammala sinasinan Aisha Najamu na matan gida gaba ɗaya tas, mun gama su.
Alhamdulillah.
Kuma in Allah ya dakar dai ku manta mun ƙara zuwa mu sake tallata muku matan in Shegiya Fa'iza, shegiya Fa'iza. Me za ki ce? Wani irin tanadi kika yi masu kallo akan wannan season 6 ɗin da za a haska?
Za ku ƙara suna ne, za ku ƙara ƙaunata.
Ga 'yanmu nan dai mun baku amana, ba mu santa da laihi ba, ba ta da laihi ko guda ɗaya. Wannan magana ce wadda yawancin uwayen amarya idan sun je kan amarya suke yawan faɗa, kuma wannan magana ba ta dace ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullum dai kuna tare da ni, suna na ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. A yau ina so in yi magana biskan uwayen amare. Uwayen amare, duk lokacin da kun kashe kan amarya ya kamata ku san abin da za ku faɗa. Dan akwai yawan uwayen amare da yawa, duk lokacin da suka je kan amarya ba san abin da za su faɗa ba. Wajen yabon ɗiyarsu sai su kama hanyar da za su ɓata wannan auren. Akwai yawancin uwayen amarya da yawa wanda duk lokacin suka je kan amarya sai ku ji suna cewa ga ƴanmu nan dai mun kawo muku amana, ba ta da laihi, ba mu santa da laihi ko ƙwara ɗaya ba. Wannan kun ba abu ne wanda ya kamata a ce a faɗa ba. Ba abu ne wanda ya kamata a ce a faɗa ba. Idan kun je kan amarya, abin da ya kamata ku ce shine ga ƴanmu nan dai mun kawo muku amana. Harkar yaran ta ne kun gani, duk abin da ta yi ba daidai ba ku ja mata da kunne. Ga ta nan dai amana ce muka baku. Amma kun ce yarinya ku bata da laifi, kenan duk abu da ta aikata ko da a ce ita ce take da laifi kenan bata da laifi ko?
Idan ta zo ta kawo muku ƙara ko biskan ƙarya ne, kenan ku sai ku ɗauka sai ku da ku. A ya kamata ku ja mata kunne, ku gaya mata da aure ibada ne. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana yin aure ba ne kawai don a zo a ji daɗi. Har idan kuka sa mata wannan cikin kanta, amma gaba gare ta kuna cewa ba ta da laifi, kuma ku ba ku santa da laifi ba, to wa yake da laifi? Kenan shi angon shi yake da laifi ko? Kenan angon shi ne yake da laifi ko? Kenan daga baya da an yi kwana biyu wani ɗan hayaniya kaɗan ya shiga tsakaninsu, idan ta zo gida sai a ce a dama to dama kun ce ita ba ta da laifi, dama kun ce ba ta da laifi, kenan ba ta da laifi, kenan shi angon shi yake da laifi ko? A irin wannan magana bai dace ana ganin wannan magana ba. Addu'a yayi kuma ta nasiha bisa kan zamantakewa aure, wanda zai sa ta gane cewa a'a, aure ashe ibada ne, ba aure ba zo a zamna a ji daɗi ba ne, a zo a shakata a wala, a'a, aure ibada ne. Ku sa mata wannan cikin kanta. Ya kamata ku sani duk lokacin da za ku tura uwayen amare, ku san wa'yan za ku turawa, domin akwai uwayen amaren da ina mai tabbatar muku da cewa kakin amma a fara zamantakewa aure suke rushe wannan auren. Allah ka samu gane, Allah ka samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Kamar da kuka sani dai, har kullum dai kuna tare da ni, sunana ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. Ina kuke masoyana? Ina kuke mutane suke bibiya ta? A yau ranar ku taso. A yau nake so in san cewa shin abubuwan nake kawo muku suna burge ku ko kuma a'a ba sa burge ku. Akwai wani sabon fim da na yi mai suna Darasi. Ina so ku taimaka ku min sharing in wannan video. Ina so ku gaya mini kuma a comment section. Shin tsawon shekara nawa ko wata nawa ko kuma kwanaki nawa kai kana bibiya ta? Ina so ka rubuta min a comment section. Har kullum dai kada ku manta kuna tare da ni, suna ɗan ƙasa na gari.
Nin ni ga bay kaŋ nin ni kamba ni ga sandi. Da si no ni wandi se nooru, wala ni wande se nooru, a ma koy ga te ni se kwalliya. Ni mana yaadin, pangir no, a si boori. Wa cin ga no iri se nooru, wa cin ga no wayborey se nooru. Araŋ ma wala? Iri wayborey se no araŋ go ceeci nooru, kenan wa no iri se nooru, iri ma wi no. Kala a tonton.
Da fatan dai na san cewa da yawan mazaje kun yarda da magana ta ko? Su mata babu abin da suke buƙata sama da kuɗi. Babu abin da suke so wajen mazaje sama da kuɗi. Boss lady, kin ce a rinka ba ku kuɗaɗe. Ku mi da kuɗaɗe? Ina ma a ce matan aure kika ce a ba kuɗi, da sai in ce miki haka ne, ya kamata mazajen aure su rinka ba matan aure kuɗaɗe. Boss lady, kin san wani abu? Yawancin matanku da suke karɓar kuɗaɗen mazaje ba sa son mazajen nan. Kuma ke ma kin san da haka. Har idan kina son saurayinki, shawara zaki bashi. Bai kamata a ce ki bari yana miki wani dépense inutile ba. Kina budurwa, ki zo ki roki saurayi, ina ma iyayenki yake? Ina ma iyayenki take? Wannan nauyi ne wanda Allah ya ɗora ma iyayenku. Amma da zaran kin yi aure, da zaran kin yi aure, to wannan nauyin ya sabka bisa kan ma'aihiyarki ya kuma bisa kan mijin naki. Dole ne miki wannan abu. Duk abin da kike buƙata dole ne miki shi. Amma saurayi, saurayi yana da kyau ka rinka kyautata budurwarka, amma ba ka zo ka yi ta mata dépense inutile ba. Kada ka yi sake soyayya ta sa ka ɓarar da arzikinka. Kada ka bari kuma soyayya ta hana ka neman arziki. Idan kuna biye ma 'yan mata, na rantse Allah, wallahi ba ku tara kuɗi. Har idan kuna biye ma 'yan mata, duk abin da suka so kuna musu, wallahi ba ku tara arziki. Dan su 'yan matan nan ba su da burin da wuce su ga an ba su kuɗaɗe. Da haka har idan kuma kun ce kuɗaɗe za ku ba su, to ina mai tabbatar muku da cewa wallahi sai kun yi da na sani. Domin duk mace da take tambayar ka kuɗi, ina mai tabbatar ma da cewa ba ta son ka. Ba ta son ka. Kin kama kuɗin sauran kin canye, ya biya miki buƙatu, ya miki uniform, ya miki shafshaf, ya miki mina, duk abin da kike so ya miki. Tsaf ana tsakan soyayya, sai can wani mai kuɗi ya to wanda shi ya shirya aure, sai ya ce yana son auren ki. Ya ce yana kawo miki kaza, kawai sai ki sullace ki bar wancan. Dama shi saurayin biyan buƙatu na ko, kin biya buƙatun kin ƙare ko. Boss lady, in kina ba mutane shawara, ki san irin shawara zaki ba mata. Kuma ki san irin shawara zaki ba maza. Amma a ba ku kuɗaɗe, me za ku da kuɗaɗe? Me za ku da kuɗaɗe an ba kuɗaɗe? Ha? Me za ku da kuɗaɗe?